Ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Yau 13 ga watar 7, shekara 2026, a yau kenan. Abbas Araghchi, foreign minister na Jamhuriyar Musulunci, ya ce yanzu an kai wani wuri wanda yake ba wai sansanin su Oga Tariff Oga Sanction kawai ne target ɗinsu ba a ƙasashen makwatansu, Gabas ta Tsakiya kenan. Ya ce har da wurare da suka ga ya cancanci cewa ya horar da ƙasashe makwatakansu, su ma za su ci gaba da hitting ɗinsu. So jama'a, a jiya dai an dawo yaƙi officially tsakanin Jamhuriyar Musulunci da su Oga Tariff Oga Sanction, yayin da Oga Tariff Oga Sanction suka yi hitting wurin ruwa, water facilities na Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci kuma ta mai da martani, duk da yake ta ma Bahrain alkawali ba za ta ƙara mai da kai mata hari ba, amma abin da ya faru jiya, ta ƙara hitting Bahrain to the extent that ina gaya muku ta yi masu mummunan. Bayan Oga Tariff Oga Sanction ya sha bala'in wahala, ya rasa yadda zai, ciwon kan Jamhuriyar Musulunci ya dame shi. Ya ce wai bai son ya ga Vladimir Putin, Baba Vladimir Putin, yana taimakon Iran, saboda su already strong ƙasa ce, ƙasa ne mai ƙarfin kanta. Ya ce amma ni abin da na gani, in ba ka duru ba, shi yana da shi da EU, European Union, suna iya taimakon Ukraine kenan. Wannan dan wasan kwaikwayon. Jama'a, albishirinku, wasu mutum uku cikin sojojin Baba Vladimir Putin sun isa a Iran. Kun san ya ce zai turo engineers in shi a nan Bushehr nuclear facility su ci gaba da aiki yadda aka saba. Su ajiye sun iso, ina ga wani abu zai haka. Magana da nake gaya muku, Baba Vladimir Putin ya aika da jirgin su da ake kira Doomsday, wanda yake mai bala'i ne, sai ta ɓaci, yana nan ya aika shi ya sauka Iran. Ya ce tunda European Union, EU kenan, da Oga Tariff Oga Sanction za su iya taimakon Ukraine don ta yi nasara kansu, to su me za ba za su taimaki Iran ba? Ya ce ba wani ja da ba, ba wani lunge-lunge, ba wani mai. Officially yanzu yana bayan Iran, kuma duk abin da take buƙata ya jaddada cewa in Allah ya da zai bata. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya ce Strait of Hormuz an buɗe shi kenan a media shi, through social media da X ɗin shi, wai is officially open, amma wanda ke blocking ɗin shi Iran ne. To in ba ka ba, dama ke kulle shi, ke buɗe shi? Ba ruwanka ba ne. Kana 11,000 plus kilometers, me kake zuwa ka yi a wurin? Kai har yanzu ka ka fahimci abin da ke faruwa. Iran ba Venezuela ba ne, Iran ba Afghanistan ba ne, Iran ba Iraq ba ne, Iran ba Libya ba ne. So ya kamata ka fahimci haka. Wa'annan nake gaya maka yan takiye ne wallahi. Ka san inda dare ya maka. Kai amfani da magana da sanaton ka ya faɗi cewa idan ka ci gaba za ta karkara tarwatsa ka, mutuncin ku zai kare. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya yi magana a jiya, yayin da yake cewa wai tunda ba za su iya kai hare-hare a sansanin sojojin Iran ba, ma'ana barikin Iran ba, ma'ana military installation ba, duka suna ƙarƙashin ƙasa, wai za su ci gaba da hitting civilian infrastructure. Kun ji kaduru ko? Wayannan mutanen da muke gaya muku cewa sai a hankali, su ne matsalar duniya, kun ki ku fahimci menene muke gaya muku. Idan ba ku manta ba, da Oga Tariff Oga Sanction da Shedan Yahu sun kai hari a makaranta Minab School, wanda suka yi sanadiyan 160 something plus mutane gami da ɗalibansu yara mata. Iran ta rama dukkan hararen da aka mata, amma bata rama a wurin wayannan makarantocin ba, saboda ita tana da common sense, tana da human feelings, ba irin wayannan 'yan ta'addan ba ne. Me na taɓa civilian infrastructure? Kun gani, tun daga nan ma ya riga ya feli. In su kaduranmu na nan Afirka yan ja, Oga Tariff su babawa, choosing people, choosing nonsense. A jiya navy ship, jirgin ruwan sojojin Oga Tariff Oga Sanction, da wani cargo ship sun ce za su yi crossing Strait of Hormuz da ƙarfi da yaji. Wasu abin da ya zo biyo baya, Iran ta yi hitting ɗinsu gagagau gagagau, jirgin ta ci ƙanin shi, cargo ship ɗin ta ci ƙanin shi. Sojojin su Oga Tariff Oga Sanction na nan cikin ruwan Strait of Hormuz sama sun mutu. Ya ce wai Jamhuriyar Musulunci mahaukata ne, jahilai ne, ba san abin da suke yi ba. Ka bi maganar shawarwarin da al'ummanka suke baka, ka kama kanka ka gudu ka tahi tun kana ɗan da sauran kima, duk da yake kiman ta riga ta zube ga mutanen da ke da hankali. Ka gudu ka tattara naka da naka ka wuce. Haka za ka ƙara shekara 4 ga lalace ba gane komi ba. Dama Jamhuriyar Musulunci ta faɗi, ta ce wallahi sai ta laƙe mai ga wuya. Ya ta kuwa Kuma idan ba ku manta ba, yanzu dai Lindsey Graham ya riga ya kwanta hagu. Ana suspecting tsakankanin Rasha da Iran su ne ummul aba'isan kaucewan kwantawan shagu. So waye next? An guma Rubio yana ta haukan shi a March, idan ba ku manta ba, ya ce wai gurin su na wannan yaƙin da Jamhuriyar Musulunci shine su canza. Muka hango shi kuma a April yana maganan cewa yanzu gurin su kuma shine Iran gada ta yi makamin nukiliya. Marco Rubio kuma a July ya ce su yanzu gurin su kuma shine su a koma inda aka baro komi, Strait of Hormuz ya zama buɗe da sauransu. Dama an yi warning ɗinku, an ci gargada ku kuskura ku yi. Barack Obama ya gaya muku ku yi hattara, kuka zo kuka kama zage-zage kuka ka, saboda an tara kadurai lusarai a cikin gwamnatin Oga Tarif Oga Sanction, wa'inda ba su hangen gaba, ba su hangen baya, haka suke ɗip ɗip. Jama'a, so far so good. A yau abin da nake da shi kenan yau da safen nan. Ubangiji Allah ya sada mu da alheran da ke ciki, shirin da ke ciki Allah ya kare mu, Allah ya kawo mana zaman lahiya duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ya canza mana azzaluman shugabanninmu na nan Najeriya da Afirka da duniya baki ɗaya, azzaluman da yake barayi ne, wayanda suka damu da kansu da ɗiyan cikinsu, ba su damu da mu ba. Allah ya canza mana da masu son mu, wayanda suka damu da mu, masu kishin mu. Ubangiji Allah ya sa maƙiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Amin, na gode.
Wato an ci gaba da kai hare-hare tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wato rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC ta ba da sanarwar farmakan sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Jordan a Muwaffaq Salti. Sannan kuma akwai sansanin sojan da ke Al-Salim Air Base da ke ƙasar Jordan, again Muwaffaq Salti ma a Jordan. Sannan akwai Al-Udeid da ke ƙasar Qatar, Al-Udeid Air Base na Amurka. Sannan akwai sojojin Amurka da ke kan teku, wanda rundunar sojojin na Iran ta ba da sanarwar farmakansu. Na Muwaffaq Salti wuri ne ma wanda jiragen yaƙi na Amurka ke aje a nan Jordan ɗin, wanda ta tarwatsa su gaba ɗaya. Sannan kuma ita Amurkan ta kai hari a filin tashi da saukan jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke yankin Baluchistan a ƙasar Iran. Sannan ta kai hari a Bandar Abbas. Sannan ta kai hari a Chabahar, nan ma ta kai hari wurare da dama, wanda abubuwan ni na faɗa ba kyau. Shugaba Trump na Amurka ya ji haushin jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, kusan kaman tonan asiri ne. Rashida Tlaib, wata 'yar majalisar dokoki na Amurka, ta ce tonan asiri ne na shugaba Trump irin miliyoyin mutanen da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei. Ni ma na faɗa, kuma masu sharhi ma sun faɗa, kuma Trump ɗin ma ya ji haushin ne, shi yasa kawai ya koma yaƙi da Iran, saboda bai taɓa zaton ana son Ayatollah haka ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wanda jaridan kafan yaɗa labarai ta Zitio ta ruwaito cewa.